فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Allah madaukakin sarki yana cewa alam tara, shin baka gani ba, ilal ladina kharaju min diyarihim, zuwa ga wa'annan da suka fita daga gidajensu, wa hum ulufun, alhali su dubbai ne, hadar almauti, saboda tsoron mutuwa. Fa qala lahum Allah mutu, sai aka Allah madaukake ce da su to ku mutu. Thumma ahyahum, sannan kuma ya rayar da su. Inna Allah ladhu fadlin ala nas, lalle Allah madaukakin sarki shi ma abocin falala ne mai yalwa ga mutane. Sai dai walakin na aktharan nasi, sai dai yawa yawan mutane, la yashkuruna, ba sa gode wa irin wannan falala da Allah yake musu. Wannan ayar Allah maɗaukaki yana ba da labari na game da wasu daga cikin al'ummun da suka shuɗe. Na'am. Allah yana ba da labari na game da wato al'ummun da suka shuɗe, wanda wato sun fita daga gidajensu, kamar yadda Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma yana cewa sun fita daga gidajensu saboda gudun wata annoba da ta bayyana a garin. Su waɗannan mutane dubbai ne. Ikrima kuma yana cewa sun fita ne wato don gudun yaƙi, ana yaƙi kar a zo a ce ku zo ku yi yaƙi a kashe su, saboda haka sun gudu. Amma duk dai yana nuna cewa sun gudu ne don kare rayukansu. Kharaju min diyarihim, sun fita sun bar gidajensu. To wa'annan da Allah yana jan hankalinmu mu lura, shin baka gani ba zuwa ga wannan, ba gani na ido ba ne, gani na lura, na tadabburi, tunda abun ba a zamanin aka yi ba, an yi su ne a zamanin Bani Isra'il. Aka ce a ƙasar Sham ne abin ya faru. Malaman tafsiri sun yi maganganu da yawa wajen adadin mutane. Akwai lafazin da ya zo daga Ibn Abbas ya ce hum 4000, su 4,000 ne. Akwai wanda suka ce 10,000 ma, tunda Qur'ani ya ce hum ulufun, kaga alf 1,000 kenan, alaf dubbai kenan, ulufun dubban dubbai da yawa kenan. A ɗaya fasarar wa hum ulufun, wato su mu'talifuna, suna haɗe, ba wai a rarrabe ba ne, wannan yayi can wannan yayi can, a dukkansu a haɗe a wuri ɗaya suke, suna tare da juna, suna neman kare lafiyar juna. Amma duk da haka tsoron bai sa sun tsaya sun ɗauma kansu mataki ba, duk yawansu sai suka gudu. Kamar yadda a nan ƙasar za ka ga mutane a gari, za ka ga mutane 1,000, 2,000 ko fiye da haka a gari, amma in masu bindiga biyu ko ɗaya zo ya yi harbi ɗaya biyu, gaba ɗaya garin za su baje. Da za a jure a tsaya, gaya dai a ce an kashe mutum 10 ko 20 za a kashe. Idan aka kama wa'annan ɗin aka ɗau mataki a kansu, abin da suka yi aka yi musu, wasu nan gaba za su shiga taitaye su. Ashe mutanen nan su ma suna da jarantaka. Duk wanda yake son ya kashe mutum, kar ku ɗauka cewa shi jarumi ne, wallahi matsoraci ne. Inda gaske yake ya zo mana ya tsaya a gaban ka ya nuna ya zo ya kashe ka, kai maka shirya a ga waye zai ɗau wani. Amma mutum ya canza kama, ya fake, ya yi nan ya yi can, da kyar tukun zai zo. Kaga duk wanda aka yi masa bazata ai ba a yi masa abin nan gwaninta ba. To wannan mutane dai almuhim sun guji mutuwa. Da suka tafi sai Allah ya ce da su to ku mutu. Faqala lahumullah, Allah ya ce da su, wato ma'ana Allah ya kashe su, fa amatahumullahu ne, amma ba wai kai tsaye ne Allah ya musu magana. Wasu suka ce a harshen mala'ika ne aka yi musu magana, mutu, aka ce duk ku mutu, sai suka mutu gaba ɗaya. To kowa dai ya san ya mutu. Summa ahyahum, sai Allah ya tada su. To ina amfanin guduwar? Saboda haka la mafarra min alqadar, babu daman mutum ya gudu daga kaddara. Ko kuwa aina ma takunu yudrikkum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke mutuwa sai ta riske ku. Gidanka bene ne, gidanka bulletproof ne, a'a anti-bomb ne, anti-waye ne, ka sa electric waye, shocking waya ne, duk ka sa CC camera ne. CC camera bai ya ɗaukan mala'ika, ko yana ɗaukawa? Bai ɗaukawa. Kawai sai dai aji an ɗauke shi. Qul lan yanfa'akumul firar a'a Ko? Lan yanfa'akum al-firaru in farartum min al-maut aw al-qatl wa idhan la tumatta'una illa qalila. Ba zai amfane ku ba ka guji mutuwa, ka guji wannan, bari in gudu in je ina. Wannan duk abin da ka yi ka ga ka tsira, dama an kaddara za ka tsira ne. In ba a kaddara za ka tsira ba, to ba zai yiwu ba. Saboda haka mutum ya shirya, ka san za ka mutu, ka yi abu mai kyawu kafin mutuwar ta zo, ita ce magani. Amma bari in kare kaina, ba a hana ka ba ka yi wasu abubuwa na kare kai tare da imanin ba za ka fita daga kaddara ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fita jihadi yana sa sulkensa ko rigarsa na kare kai daga makami, yana yin haka, amma da imanin cewa idan kaddara ta zo wannan abu ba zai amfani ba, ko a harbe ka ko a same ka a inda babu wannan abin kuma ya zama sanadiya. Wani sai kaga an same shi a yatsa ma zai zama dalilin ajalinsa. Saboda haka kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Mutuwan nan da kuke gudu sai ta riske ku. Mulaqikum, za ta riske ku. Kenan mulaqikum ba wai mutuwa daga baya ne za ta kore ka ba, in kana gudu ta gaba ne za ta tare ka. Shi aka sa aka ce man farra min al-maut ila al-maut farra. Lokacin da Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya tafi ƙasar Sham da shi da sahabbai, aka ce gashi nan akwai waba, annoba a ƙasar. Sai Umar ya tsaya ana shawara, wasu ka ce a mu koma kar mu shiga, wasu ka ce a shiga. Sai ɗaya daga cikin sahabbai, ana firru min alqadar, Aba Ubaida ne ya ce daga kaddara za mu gudu. Sai Umar ya ce ya Aba Ubaida, law kana ghayruka yaqulu hada, da ma wani ne zai faɗi wannan ba kai ba. Na'am, nafirru min alqadari ila alqadar, min qadarillah ila qadarillah. Sai a nan Abdurrahman bin Auf ya zo ya ce to shi ya ji hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kun ji annoba ta faru a ƙasa ba kwa ciki to kar ku shiga, idan kuna cikin kuma abin ya faru to kar ku gudu. Wannan ita ce sunnar. In musiba ta faru, in musiba ta faru, in musiba ta faru, me yasa nake nanatawa? Don mun ga jarrabawa. Duk waɗanda suka gudu sun tsira, to Allah ne ya kare su. Mu zan muna da wannan imani. Ba hana ka ka gudu ba, amma tare da imani cewa abin da Allah rubuta zai same ka. Nawa suka gudu daga mutuwa a hanya suka mutu ba a taɓa su ba. Nawa suka gudu kuma suka je ashe ƙasar kabarinsu ne ke ƙasar da suka je. Wasu kuma suka gudu ashe arzikinsu ne ke ƙasar da suka je. Yau cikin 'yan gudun hijira wani in ka ce za ka biya shi ya dawo gidansu ba zai dawo ba, don da ya je can Allah ya buɗa masa, ashe dama arzikinsa a can ne. Wani nake ji yana tafiya ya rasa dukiyarsa da komai, yana wata sana'a ba sai na faɗa ba. Da ya gudu ya je yana kan tafiyan nema sai ya yi zango, sai ya ga mai irin sana'arsa ɗin, sai ya je gaishe shi ya ce to ni ma irin wannan sana'a taka nake yi, to amma gashi zan rashin zaman lafiya ya sa na gudu, yanzu zan yi gaba. Sai suka yi magana, ya zauna mana yayi yana sana'ar, yanzu shine shugaban masu wannan sana'ar a wancan garin. Yanzu kace ka zo zai zo. Masu ɗinkin hula ba sai na gaya muku ba, ko kuwa? Irin wannan haka Allah ke gudanarwa. Kada mutum ya ce zai gudu daga kaddara. A tsakiyar fitina a cikin garin Maiduguri, mutane da suka ɗebi kaya suka gudu, a hanya suka yi hatsari suka mutu. Ko bai faru ba? Wasu da abin ya faru da su, gawansu ɗin ɗaukawa suka yi suka zo Maiduguri suka yi jana'iza, suka ce to ai abin da muke gudun ma ya same mu, saboda haka gara mun zauna. Suka yi zaman su. Saboda haka mutuwa ba ta da magani, babu guduwa. Shine wa'annan mutanen kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut, don gudun mutuwa. Fa qala lahum Allah mutu thumma ahyahum. Allah ya kashe su kuma ya sake tada su. To ya kashe su ya sake tada su kenan, so biyu kenan suka mutu suka rayu. Wannan mutuwa da suka yi na wannan lokacin da aka tada su ba mutuwa ne na kare ajalinsu ba.
In mutuwa ce ta karan kwana, mutum ya mutu, to ba zai tashi ba sai a kiyama. Amma wannan aya ce daga Allah, gudunku ba zai yi amfani ba. Kamar yadda Allah madaukake ce, aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mawtiha fa amatahu Allah 100 'amin thumma ba'atha. Kaga yana cewa taya Allah zai tada irin wannan halittu? Ya ga matattu, kasussuwa na dabba da mutum da tsuntsu da kare da waye, duk ga sunan azube. Yana mamaki, yanzu wannan kuma ya Allah zai tada wannan? To shi din ma sai Allah ya kashe shi a wajen. Shekara 100, ka san dai shekara 100 kam kashin ma in an samu zai yi wuya. To sannan kuma sai Allah ya tada shi. Me yasa? Don Allah ya nuna masa da shi da al'umman da za su zo baya, ayar Allah shine mai tada halittu. Thumma ba'atha, sai aka ce yaushe zaman da kai? Yace a to kwana ɗaya ne ko ma bai kai kwanan ba. Sai aka ce shekaran ka 100 ne fa nan, mi'ata amin. Sai aka ce fanzuru ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, ka dubi abincinka da abin shanka bai lalace ba, bai canza ba. Wanzur ila himarik, dubi jakinka, wani naj'alaka ayatan linnas. Malaman tafsir suka ce yana gani kasusuwa a zube, sai wannan kashin ya miƙe, wani kashi daga can ya taso ya haɗu, wani kashin ya haɗu, wani kashin, gashi nan skeleto na kashin jaki ya tsaya, nama ya zo nan, jijiyoyi, hanyoyin jini, bargo aka rufe da fata, sai ga jakinsa da launinsa da komai nasa yana kuka. Sai ce a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle na san Allah mai iko ne akan dukkan komai. Saboda haka su ma wa'annan Allah ya tada su ya nuna musu ikonsa. Inna Allah ladu fadlin 'ala nas, lalle Allah madaukake shi ma abocin yalwan falala ne ga mutane. In za mu ƙirga falalan Allah ba za mu iya ba. Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ni'imar Allah ba za a yi kirgawa ba. Dan adam ka gode wa Allah, musamman in kai Allah ya yi ka musulmi ne, wallahi ya gama maka ni'ima. Duk wani abin da ka rasa baka rasa ba tunda kana tare da Allah da annabinsa. Amma in ka rasa Allah da annabinsa, wallahi ka rasa komai, ko kai ne shugaban duniya gaba ɗaya. Domin a nan duniyar duk daɗin da ka ji mai yankewa ne, amma daɗin da bai yankewa yana lahira. Wannan kuma sai ga mai imani. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ce walakin na akthara nasi la yashkurun. Da yawan mutane ba sa gode wa ni'imomin da Allah yake musu. Allah ka ba mu ikon godewa.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Tunda gudun mutuwa ba zai yi amfani ba, to me ya kamata mu yi? Sai Allah ya ce wa qatilu fi sabilillah, ku yi jihadi wajen ɗaukaka addinin Allah. Aljihadu fi sabilillah ana yi ne kamar yadda lafazin ya nuna, fi sabilillah, ku yi jihadi wajen ɗaukaka addinin Allah, wajen ɗaukaka kalmar la ilaha illallah. Ita ce litakuna kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatul ladina kafaru sufla. Jihadi ana farawa ne da kira zuwa ga Allah, a kira mutum zuwa ga Allah. In yayi imani abin da ake so kenan, in bai yi imani ba to ko ya zauna a ƙarƙashin daula ta musulunci ya ba da jizya. In ya ce bai yadda ba, bai yi imani ba, ba zai zauna lafiya ba, to a nan ba za a bar shi ba, ko dai ya bar wurin ko a yaƙe shi. Hakan nan mutanen da kuna zaune suka zo suka ce za su yaƙe ku, ta kar ku yadda ku yi shiru, kuma yar musu da martani. Addini ya nuna mana iya mutum nawa ne za su yi yaƙi tare da mutum nawa, ko idan mutum 100 ne, mutane 200 suka kawo musu hari, to haramun ne su gudu. Idan mutum 1000 ne, 2000 suka kawo hari, haramun ne su gudu. Amma idan ku 100 ne, mutum 300 suka kawo hari, In kuna da imani, ku tsaya ku dogara ga Allah a bisa faɗin Allah, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. In kuma kuka ce ba za ku iya jurewa ba, kuka gudu, ba ku da laifi a wajen Allah. Amma ina a ce ku 200 ne kuma ku ce za ku guji mutum biyar ko 10, wannan lalaci ya kai lalaci. Saboda haka rashin jin tsoron mutuwa wato yana daga cikin ɗabi'un magabata. Fito na fito suke yi. In ka ji ana kwatanta sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, yatamannawna al-mauta kama tatamannawna al-haya, kama tatamannawna al-haya, kamar yadda ku kuke neman ku rayu, su haka su suke neman su mutu. Ka duba irin su Khalid bin Walid, sayfun min suyufillah. Allah ya bashi ƙarfin imani da ƙarfin jiki da ƙarfin fasaha na dibarar yaƙi. To idan muna ganin irin zarata da suka ba da rayuwarsu wajen ɗaukaka addinin Allah har aka kashe su, mu kuma yau za mu yi jihadi da irin daidai abin da Allah ya ɗora mana har kafin na takobin ya zo inda ranmu zai zo. Don ba wai duk abin da ake cewa jihadi ne jihadi ba. Ha? Wasu ɗin ba jihadi ba ne, a'a, contract ne, kwangila ce. Wannan shine ku gane. Wa alamu, ku sani ya ku bayin Allah, anna Allah sami'un, lalle Allah mai ji ne, alimun, masani ne. Saboda haka kada ku ji tsoron mutuwa, domin wa'ancan da suke tsoron mutuwa har suna cewa idan da waɗanda aka kashe su wajen ɗaukaka addini suna tare da su, da ba a kashe su ba. Laukanu indana ma matu wa ma qutilu. Sai Allah ce wannan abin ana yi ne ana nuna musu taɓewa ne da ke tare da su. Ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abi Musa ya kawo, an tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, الرجل يقاتل شجاعة ويقاتل حمية ويقاتل رياء، أي ذلك في سبيل الله؟ Ya manzan Allah, mutum zai yi jihadi, wani zai yi ne don jaruntaka, wani zai yi ne don haushinsa, wani zai yi ne don a san yana da ƙarfi, yana da fasahan yaƙi ko bajinta. Wanne ne na Allah ciki ya Rasulallah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya yaƙi don kalmar Allah ta zama ita ce a sama, to wannan shine fi sabilillah. Saboda haka jihadin mu shine kira zuwa ga Allah. Jihadin mu shine hani daga barna da ake yi. Ka fito ka faɗi gaskiya a inda ba a son gaskiya, ka ba da umarni a inda ba a son umarni, ka hana daga mummuna a inda ba a so a hana ɗin. Kar ka kalli mutane ko abin hannunsu, dubi Allah. Wannan shine fi sabilillah. Amma in kace bari ka yi don ka birge mutane, mutane ba ka iya birge su ba. Yau in ka birge Zaidu, to fa ka bata Amru rai, ko kuwa in Muhammadu ya so ka, to Garba fa zai ƙi ka, ko kuwa in wacce ta so ka, wacce za ta ƙi ka. Amma in ka yi don Allah, in sun ga dama su so, in sun ga dama su ki, kuma lalle Allah zai sa su so ɗin, tunda don Allah kake yi. Allah ya ba mu ikon yi domin sa. Saboda haka mu inganta niyya cikin ayyuka. Allah madaukake ce, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Wane ne wannan mutumin da shi zai baiwa Allah kyakkyawar rance? Yuqridu Allah. Man hadha alladhi yuqridu Allah? Alqardu, asalin kalmar alqatru ne, yankewa. Wato mutum ya ɗauki dukiyarsa ya bayar fi sabilillah, wato wani yanki ka yanka tare da son da ake wa dukiya, sai ka ce gashi na bayar fi sabilillah. Wannan shine man dalladhi yuqridu, asalin kalmar kenan. To amma alqardu ana nufin rance, idan ka bayar za a mayar maka, wannan shine rance din. To waye zai ba da rance ga Allah? Qardan hasana, kyakkyawar rance. Allah za mu baiwa rance? Eh. Allah yana da buƙata ne? Babu. Me yasa ya faɗi haka? Allah yana mana magana ne ta yadda za mu fahimta. Nan ce ku bayar, ku bayar, ku ai Allah shi baya buƙata. Ai Allah, eh, duk da haka shine ya ce in tuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lakum, ko duk idan kuna baiwa Allah kyakkyawar rance, to Allah zai rubanya kenan, zai baku, ba wai ku ya karɓa ya riƙe ba ne. Sabanin mutane, subhanahu wataala zai baka kuma ya mayar maka da abin da baka yi tsammani ba.
Lokacin da Yahudawa suka ji wannan magana, sai suka kasa fahimta. Ah, Ubangiji Muhammadu ne shi fakiri ne, yana neman abin nan rance a wajen, har suna cewa inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ce laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bighayri haqq wa naqulu dhuqu adhab al-hariq. Allah ya ce lalle Allah ya ji waɗanda suke cewa Allah matalauci ne, mu ne su ne mawadata. Allah ya ce lalle za mu rubuta abin da suke faɗa, har da kisan da suka yi wa annabawa. Kaga kenan Allah bai tsira ba, annabawan Allah ba su tsira ba, Yahudu kenan. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kira mu mu bashi rance. Masu imani da suka ji sai suka gane, ashe Allah da ya ce rance ɗin nan ba wai yana da buƙata ba ne, tunda ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, ku ne matalauta ga Allah, mabukata ga Allah. Don Allah ya ce ku gina masallatayya, Allah ya ce ku gina makarantu, Allah ya ce ku ba da dukiya a yi ilimi, ku ba da dukiya a yi jihadi, Allah ya ce ku taimaka wa mabukata. Wannan duk abu Allah yana faɗa ne don ku zama wakilansa cikin tausayawa bayinsa daga arzikin da ya baku. In kun ce ba za ku yi ba, ya ƙwace ya baiwa wasu su yi. Wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. In ka yi don kanka, in baka yi ba don kanka. Allah ba ruwan shi, bayya buƙata. Don shi halici gwalagwalai ba su da asalin dukiyar ba, ba a kasa ake samun su ba. Da suna da daraja a wajen Allah da sai a yi su a sama, sai kaɗan-kaɗan ake saukarwa. Amma gashi ku da yake duniyar kuka sani, kun zo kuna zubar da jinannakin bayin Allah don tono wa'annan gwalagwalan da ke ƙasa. Ko ba haka ba ne? Duk inda akwai gwalagwalai da ake tonawa, musamman a Najeriya, nan ake sa fitina ɗin, a tarwatsa mutane, a bar wurin don a je a tono. Ku ne kuke ganin sa wani abu, a wajen Allah ba komai ba ne. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunzilu illa biqadarin ma'lum. Komai taskasa na ga Allah. Allah bai buƙatar komai. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Shine mai ciyarwa, ba a ciyar da shi. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasana. Yayin da aka kira ka, waye zai baiwa Allah rance, kyakkyawar rance? Shine waye zai ba da dukiyarsa wajen ɗaukaka addinin Allah. Ka bayar a gina masallaci, kana kabarin ka lada na isa gare ka, me yafi haka? Amma ko biliyan ka tara ka ajiye biliyoyi, ƙarshe za ka bar rigima ne cikin 'ya'ya. Ko kuwa wani zai ce shi ai bai yadda ba, a je shari'a, wa abi wannan kotun, a je kotun Lagos, a je kotun Jos, a yi appeal, a yi waye. Don me? Don ka bar musu abin duniya. Ka gina lahiranka, ka bar su ba komai, arzikinsu daga Allah ne. Karka ce wai bari in tara dukiyar barwa 'ya'ya. Lokacin haka ya wuce. Yanzu lokaci ne na bari in yi sadaka in gina lahira na. In wani abu ya rage, in ka mutu su ɗauka, in sun yi ma sun yi don kansu, in ba su yi ba ma kai kayi wa kanka. Amma kana ma'aikaci kai ta sata kuɗin gwamnati, ka ce bari in yi estate, bari in yi wannan, bari in yi lodge, in yi wannan. Me yasa? Ai in na mutu ƴaƴana za su yi amfani. To ka mutu, kuɗin jama'a ka zalunta, kawa wura ka je ka yi wa'annan abubuwan, ka mutu ƴaƴanka sun zo sun zauna suna holewa, kai kuma min aina tasabta wa fima anfaqta? Ana maka wannan hisabin, daga ina ka samu wannan dukiyar? Wallahi kuɗin asibiti ne na magungunan da aka ce mu saya ne, ba mu gina asibitin ba, kuɗin ne muka kashe, kaza kaza kaza. Wannan ba makarantar da aka ce mu gina shine ba mu gina ba, amma mun ji har yanzu akwai ajujuwan, har salary yana tafiya, ina makarantar? Babu. To gashi bayan kun mutu, waɗanda kuka bari a baya, na bayan ku sun zo su ma sun ga hanyar, su ma suka fara ci, su ma sun bar wa na bayan su ana ci, na baya ana ci. Ku da kuka fara assasawa, zunubin na kanku. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Wa atharahum, guraben abin da mutane suka bari, Allah ya ce muna rubutawa. Athar na alkhairi ka bari ana rubutawa, na sharri ka bari ana rubutawa. Saboda haka Allah ya ce ka bashi rance don kanka. In ka cire dukiya ka taimaki miskini don kanka, in ka taimaki addinin Allah don kanka. Qardan hasanan, rance kyakkyawa.
Wace irin kyakkyawa? Na farko ya zamanto min kasbin tayyibin, saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ya zama dukiyar ta halal ce, don Allah bai ya karɓa sai mai tsarki na halal. Sannan lokacin da zaka bayar, ka bayar khalisan lillah, da niyya kyakkyawa, don Allah zaka bayar. Shi yasa mutanen ƙwarai in suna sadaka ma suna boyewa, ba kawai ana zaune mai kai zo gashi kowa yana gani a ce ai wani ya bayar. Inda ba a cikin mutane ba ne ba zai bayar ba, ko ba a cikin mutane ba ne sai bayar kaɗan, amma tunda ana gani bari ya bayar da yawa kar a ce ya ba da kaɗan. Wannan ba don Allah ba ne. Don Allah shine ana boyewa. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa ko fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yamin. Haka bayan Allah suke, suna sadaka suna boyewa. Yunfiquna sirran wa alaniya, a ɓoye a bayyane. In ka yi a bayyane, ka yi da kyakkyawan niyya don a yi koyi da kai, ba don ka yi alfahari. Ya zama dukiyar halal. Man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbin tayyibin wa la yaqbalu Allahu illa tayyib, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya sadakar dabino ƙwaya ɗaya ta arzikinsa na halal, kuma Allah bai ya karɓa fa sai halal, to wannan dabino ƙwaya ɗayan nan Allah zai karɓar da hannunsa, zai girmar da wannan dabino kamar da ɗayan ku zai girmar da ɗan akuyansa, har wannan dabino ya zama kamar dutsen Uhudu, ba ya zama kamar masallacin nan ba fa. Masallacin nan babba ne ko? Ba masallacin ake nufi ba, ba wai filin gidan nan ba ne, a'a. Dutsen Uhudu duk wanda ya je Madina ya san girmansa da tsawonsa. Dabino ƙwaya ɗaya fa, amma bi shart an yakuna aw an takuna hadhihi at-tamra min kasbin tayyib, da dukiyarka ta halal, da guminka, kyauta aka baka, sadaka, aiki kai, gado kai, ta hanyar da dai mutum zai mallaka, a nan ne sai ka ɗauka ka bayar. To wasu suna da wayo, idan suka samu dukiya in ta haramun ne su yi ta gine-gine, su yi ta gidaje, su yi ta abin nan, sai su ware na halal ɗin, sai su zo su yi wani abu na alkhairi, amma sauran kuma wato da dukiyar haram ɗin za a yi. Allah ba a masa wayo. Ai wancan da kai na haramun ɗin bai zo jikinka ba ne? Ko bai zo ba? Ya zo jikinka. Kuma ana magana akan ci, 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 la takulu riba ko adafa mudha'afa da sauransu. Kada ku ci, kada ku ci ɗin nan. Wala takulu amwalakum bainakum bil batil wa tudhu fi biha ila al hukami litakulu fariqan min amwalin nas da makamantansu. Ana amfani da ci ne saboda shine abu mafi girma da mutum zai yi da dukiya idan ya samu. Ko kuwa yanzu kana jin yunwa, kana zaune, kana ina zan samu abincin da zan ci, sai aka ce maka ga miliyan 5, za ka ce bari in je in sayi mota ko in sayi gida, ko za ka ce bari in sayi abinci in ci? Abinci ne farko, sai ka koshi sannan kai wani abu. To Allah yana son mu bashi rance kyakkyawa, qardan hasana. Idan ka yi haka me zai faru? Fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Sai Allah ya ribanya wa wannan da yayi sadakan nan ninkin ba ninki, ninki mai yawa. Ninki mai yawan nan har zuwa ina? Shine aka ce Allah zai ninka, kamar yadda Allah ya ce, mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Wannan idan ka ba da guda ɗaya saboda Allah, Allah zai sa ya zama goma, goman nan ko abin nan zai sa ya zamanto bakwai, bakwai ɗin nan kowanne zai sa ya zama guda 100, 100, 100. Ya zama nawa kenan? 700. Sai kuma Allah ya ce yudha'ifu liman yasha, yakan rubanya ga wanda ya ga daman rubanya masa. Wallahu, haka ne ko? Yaqbidu wa yabsutu. Allah maɗaukaki shine yaqbidu, yake kamewa, ay yudayyiqu ala man yasha'u min ibadi fi rizqi, ya kuntatawa wanda ya so kuntatawa a cikin bayinsa da arziki, wa yabsutu kuma wa yusi'u ala al-akharina, yayi shimfidawa wasu din, ya yalwata. Shine al-qabidu al-basit. Wani sai kaga rigar sawa ta gagare shi a rayuwarsa, ya manta yaushe yayi dinkin riga, bai taɓa riƙe naira 10,000 nashi ba a lokaci guda, balle gidan kansa, balle wani abu. Haka yake rayu. Wani kuma shi ya manta ma da adadin abin da ya mallaka na kaya, bai san yaushe ne yake da buƙatar wani abu ba, kawai zai ji an yi masa ne. Ko Ko don isarsa, ko don yana ƙarƙashin waɗanda sun isa. Wannan daga Allah ne. Yau ka je asibiti a cikin garin nan, ka je asibiti yanzu da za ka je, ga wani ana so a yi masa aiki, ba kuɗin aiki, abincin ma na asibitin babu, sai me zai samu? Waɗanda suke kwance, ina ka kawo musu abinci, wannan ya gutsura masa, wancan ya gutsura masa, da wannan yake rayuwa. Wasu ma likitocin ne suke ɗan haɗa kuɗinsu da wasu kayan aiki na wasu, in za a yi mar aikin ya tafi. Wani kuma yanzu in ya ce wani wurinsa yana ciwo, zan je medical check up Germany, sai ka ga ya kashe naira miliyan 20. Sai ya ji kamar ba komai ba ne, zai ji daɗi ya yi check up. To ba wai ka je ka yi check up ɗin ba, wannan kuɗin daga ina ya zo? Wannan shi ma za ka ya kamata ka yi check up a kai. Saboda haka Allah yana wato yana da tausayi ga bayinsa. Idan ba don tausayin Allah ba, irin ruwan da mutum zai sha mara kyawu, irin sauran da yake ciki, da irin hayaniya da kake ciki, wani wane ne bacin rai ɗin nan, haka kana raye kana tafiya, da wasu ne aka ɗora musu, wallahi ba su kai labari. Amma Allah cikin rahamarsa ya saurara mana, yana yaye mana, muna roƙon shi kuma yana ansa mana. Wallahu yaqbidu wa yabsutu ilayhi turja'un, gare shi za ku koma subhanahu wata'ala. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam da suka ji wannan aya, kowa ya tashi ya bai wa Allah rance. Saboda haka shi mu ma yau za mu tashi mu bai wa Allah rance ko ba za mu bayar ba? Yanzu kana cikin watan Ramadan, lokaci ne mai daraja, ka samu wani abu ka bai wa Allah rance a cikin dukiyar da Allah ya baka. Baka sani ba ko za a yi sallar idi da kai, baka sani ba ko Ramadan na baɗi za a yi da kai. Yanzu ne lokacinka wanda kana da iko. Sahabbai da suka ji wannan, man dalladhi yuridu Allah qardan hasana, Abu Dahda radiyallahu anhu cikin sahabbai al-Ansari ya zo ce, ya Rasulullah, inna Allah yuridu minna al-qard, Allah yana neman mu bashi rance. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, eh ya Abu Dahda. Sai Annabi ya ce, shi Abu Dahda ya ce, ka nuna min hannunka ya manzon Allah. Annabi ya mika masa hannun, sai kama hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, inni qad aqradtu rabbi ha'iti, ni na baiwa Allah rancen wannan gonan nawa, yana da gadina manya-manya guda biyu, ya ce na ba da su gaba ɗaya don Allah, ba da wani ba. Sai Annabi ce, a'a, ka riƙe ɗayan dai ka ba da ɗayan. Sai ce, to ya Rasulullah, ga gonar da gadinan da yake da dabino 600 wanda shine na fi so, to na ba da shi saboda Allah. Gidansa dama yana cikin gonar da shi da 'ya'yansa. Yaransa sun je suna ta ɗiban dabino da ya zube a ƙasa da wasu 'ya'yan itatuwan. Yana zuwa yake da maman yaran, ya Umma Dahda. Sai shi kenan ta ansa, sai ce, to na ba da ginan nan gonan nan rance saboda Allah, saboda haka ki fito da yaran. Matar da jin haka, 'ya'yan itacen da ɗanta ko 'ya'yanta suka ɗiban ma ta karɓe ta zubar, ta kama 'ya'yanta suka fita daga ciki, suka koma wannan guda ɗayan da ya rage musu. Man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana. Yanzu kaga ginin masallacin nan, a ce mutum ɗaya ne yayi kuma don neman lada, ai ka san yayi aiki. To in mutum yayi wannan masallacin, mu kuma ko fila ɗayan nan ba mu yi ba, yayi daidai? To sai mu bincika ina ne ake ginin masallaci, ka je ka sa jarinka. Ina ne ake makaranta, ka je ka sa jarinka. Wani hanya zan bi in yada addinin Allah wa mutane? Wannan shine jihadin da yanzu muke da shi. Ya za ka yi mutane su yi ilimi? Muna da ƙauyukan da mutane ba su da karatu, a kai musu makaranta. Muna da ƙauyukan da ba su da 'ya'yansu da suke da karatu, kuma na birni in kace ya je ya zauna a ƙauyen ya karantar ba zai yadda ba, ko kuwa? To a ɗauko 'ya'yansu na ƙauyen a zo a sa su makaranta, a ɗauki nauyinsu su yi karatu, sai a kai musu 'ya'yansu su ilmantar da su. Ba a yi jihadi ba nan? To amma kullum muna zancen wato gasa tsakaninmu. Wane ya yi aure wacce, ni ma sai na aure wacce. Eh, wane ya yi takara, ni ma zan yi takara. Wane ya zama kaza, ni ma sai na zama. Muna ta duniya, A cikin wannan kuma, a zafin neman, mala'ika zai aikinsa. Jiya da yamma ina fita a gida, wani tsoho ya zo min. Na ce, "Baba, lafiya?" Ya ce, "Akwai wanda yake zuwa wajenka yana kawo maka rago, shi ne ya rasu. Ɗansa ne. Yana zuwa, in ya kawo rago zai ce, 'Malam, ga rago na kawo, in zo in gani.' Zai ce, 'A bai yi min ba,' ko in gani in ce ya yi min. Kawai gashi na Allah ya ɗauki ransa. Ya je ya kawo dabbobin, a daren ya fara jinya, aka kai shi asibiti, sai ajali. Ka duba. To haka kowa zai tafi. Kana targeting 2027. Qul Allahumma tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in. Mulki daga Allah. Kai shekarunka baka sani yaushe mutuwa za ta zo ba. Amma yanzu kana gaba da wani akan takara na 2027. Kana tanadi, a tara kuɗi, a tara duk abin da za a tara, a yi duk abin da za a yi. Camfe-camfe, tsafe-tsafe, binne-binne, rataye-rataye, duk ina Allah yake? An ce ma Allah yana bacci? An ce Allah yana gyangyaɗi? Wa ke da mulki? Nema a wajen shi. Was'alullaha min fadli. Saboda haka, kada duniya ta ɗebe mu. Kar wanda ya mutu mu ɗauka cewa rashin wayo ne, rashin tanadi ne, rashin iyawa ne. A'a, ajali ne. Ya wani ma da zai mutu ɗin ya fi ka son rayuwar. Mai yiwuwa kai ne ma kake da sakaci da rayuwarka, amma da yake ajalin bai zo kanka ba, baka mutu ba. Kula da tsafta, kula da abincinsa, kula da makwancinsa, ya fi ka tsafta, amma ajali ya zo ya ɗauke shi. To kai ma zai ɗauke ka. Mu baiwa Allah rance ta fuskar taimakawa addininsa. Mu baiwa Allah rance ta fuskar taimakawa bayinsa waɗanda suke da rauni. Sai Allah ya rubanya mana ninki ba ninki. Kuma duk wanda yana bayarwa fa ba zai talauce ba. Wanda yana bayarwa ba zai talauce ba. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Wa ma tunfiqu min shay'in yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Mala'ika fa zai sauka daga sama musamman kullum, addu'arsa ita ce, "Ya Allah, wanda yake bayarwa, Allah ka mayar masa." Mala'ika bai ya zunubi, kuma Allah ne ya aiko shi yayi addu'a. Annabi ya gaya mana, kana bayarwa wallahi sai ka fi lokacin da baka bayar ba. Kana bayarwa zaka samu natsuwa. Kana bayarwa Allah zai toshe maka damuwa, zai yaye maka bala'i da musiba. Bahaushe na cewa sadaka maganin musiba ba? Wallahi maganin musiba ne. Allah ya dace da mu. Wa ilaihi turja'una, gare shi za ku koma subhanahu wa ta'ala. Na'am.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Allah madaukake ce, alam tara, shin baka gani ba, gani na lura, ilal mal'i, zuwa ga wasu jama'a, min bani Isra'ila, cikin bani Isra'ila.
Wa'annan mutane wato sun faru ne min ba'di Musa, bayan Annabi Musa alaihi salam. Idh qalu li nabiyyin lahum, yayin da suka ce da annabin su a cikin su wanda yake wato jagorantar su. An sani Bani Isra'ila, kamar da hadisi ya ce, tasusuhumul anbiya, annabawa ne suna kiwata su. Wanda annabi ya zo yana cikin su, yana ilmantar da su, in ya mutu kuma wani annabi ya tashi, ba a barin su ba annabi su Bani Isra'ila. To wannan annabawa min ba'di Musa, bayan Annabi Musa ne, yayin da suka ce da annabi da ke cikin su, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, tayar mana da wani wato sarki mana, malikan bi ma'ana amiran, jagora wanda yake nuqatil ma'ahu fi sabilillah, za mu je mu yaki tare da shi ƙarƙashin ikon sa, umarninsa wajen ɗaukaka addinin Allah. Wannan wato ya faru ne lokacin da Amalikawa suka bayyana, su ne wato mutanen Jaluta suka bayyana suna abin da suke yi. Shikenan sai wa'annan mutane suka yi wannan neman daga annabinsu. Da suka nema, sai annabi sai ce, qala, ya ce da su, hal asaitum in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu? Shin ko dai wannan istifham ne, ta hal din kamar tambaya ne, amma istifham din ya zo ne akan abin da yake tawakkuin faruwansa. Shin ko dai idan an ce muku ku zo ku yi yaƙin, ku kasa fita saboda tsoro? Wannan shine hal asaitum in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu. Shin ko dai idan an ce yaƙin nan ya wajaba akan ku, kada fa a ce kun tsorata ba za ku iya ku fita ba. Kaga akwai nau'i na inkari a ciki, akwai nau'i kuma na tsoron kar su zo su ja baya, wannan din ya zama bala'i gare su. Qalu, sai suka ce, wa malana alla nuqatila fi sabilillah? Shin me ke gare mu, me zai hana mu da ba za mu jihadi ba wajen ɗaukaka addinin Allah? Ai duk abin da ya kamata mu jihadin ya faru. Daga ciki shine waqad ukhrijna min diyarina, an riga an fidda mu a gidajen mu. To mutumin da fidda shi a gidansa, me kuma zai jira in ba dai yayi jihadin ba? Wa abna'ina, an raba mu da ƴaƴanmu, an raba mu tsakaninmu da ƴaƴanmu, yadda fitina take raba iyaye da ƴaƴa da mata da maza da makamantansu. To da suka faɗi haka, shikenan sai Allah ya wajabta musu, ya ce annabinsu ya tayar da mutum ya jagorance su wajen jihadi. Shine Allah ke cewa falamma kutiba alaihimul qital, yayin da aka wajabta musu jihadi, Allah ya rubuta musu su fita su je su ji jihadin, tawallaw, sai suka juya baya, illa qalilan minhum, sai ɗan kaɗan ne daga cikin su waɗanda suka tsaya suka yi wannan jihadi. Aradu anil qitali jubnan, sun ji tsoro ne suka ki su fita jihadi, sai ɗan kaɗan ne daga cikin su. Sai Allah ya ce wallahu alimun bil zalimin, Allah maɗaukaki yana sane da wanda suke azzalimai. Ma'ana wannan ya nuna wa'id ne ga waɗanda suka juya baya. Duk wanda ya juya baya a filin daga ya zalunci kansa, kamar yadda Allah maɗaukaki ya ce man yuwallihim yawma idin dubrahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Duk mutumin da ya juya baya a lokacin da ake gumurzun yaki, sai dai ko ya fake ya juya ya je ya jaddada tanadinsa, ko kuma shi ko su kaɗan ne za su je su gudu su haɗu da masu yawa su dawo. In ba ɗayan biyun nan ba mutum ya gudu, to gaskiya ya zalunci kansa. Shine Allah ke cewa wallahu alimun bil zalimin, Allah maɗaukaki yana sane da waɗanda suke azzalimai. Na.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin su ɗin nan ya ce da su, inna Allah, lalle Allah maɗaukaki, qad ba'atha lakum taluta malika, Lalle ya aiko muku da Taluta, shine wato shugabanku. Ba'atha lakum, ay ma'ana ya tayar da shi ya zama shine jagoran ku, ku yi yaƙi a ƙarƙashin sa. Domin in za a yi yaƙi, yaƙin da za a cimma nasara, to sai dai yaƙin da akwai shugaba nagartacce. In ba shugaba ba zai yi ba. Kamar yadda hadisi ya nuna, ko da bawa ne aka sa ya zama shugaba, a yi masa biyayya. Wa in tamara alaikum abdun, ko bawa ne aka ce shugaba, a yi masa biyayya don a cimma nasara. To shikenan sai ya ce inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika, la Allah ya tayar muku da Taluta, shine ya zama shugaban ku. Taluta din malamai suka ce suna ne ajami, kamar Jaluta da Taluta da Dawuda, duk asma ne waɗanda suke la tansarif. Qalu, sai suka ce, farkon abin da zai nuna tawayensu, anna yakunu lahu mulku alaina, ta ya za a ce shine da mulki akan mu? Walam yut wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, ai mu muka bi cancanta da mulki biye da shi. Kaga duk wanda zai ce shi bi cancanta da yi mulki, alamar ya wautar da kansa ne. Don Allah shi ya san asirin da ya ajiye tsakanin bayinsa. Ba a ganewa, mu ɗan adam ba ma ganewa sai an jarraba. Nawa suna cewa za su iya, da aka ba su suka kasa. Nawa aka ba su akan ana tsoron a ba su ko ba za su iya ba, da suka karɓa suka fi ma waɗanda suka iya ɗin, har suna jin kunya ma, ina ma da su ma sun yi. Ko baya faruwa? Karatu muke yi ba, ku yi hankali. To sai suka ce walam yuta sa'atan min al-mal. Kaga halin mu kenan. Walam yuta sa'atan min al-mal, shi baya da dukiya. Yau duk wanda aka ce zai zama wani abu, sai a ce yana da kuɗi ne. In mai kuɗi ne, dare ɗaya sai ya yi jama'a. Ko kuwa in ba kuɗi ne ba, in ka je a ƙofar gidansa sai almajirai, sai masu gadi, du'afa'un nasi ke wa masakin. Amma in babba ne mai hamshakin abu ne ya ce zai takara ko zai yi wani abu, sai ka ga motoci a cike, duk gari sun san cewa yana gari. A wajen Allah kuma ba haka ba ne. Qalu, sai suka ce anna yakunu lahu mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki min. Duk lokacin da kake jin kai kafi wani cancanta, kai kuskure. Ka yadda kai da bayin Allah duk daidai ne, kuma ka kyautata bayin Allah zato. Wani ma in an bashi tayu zai fi ne. Ina fata an gane. Kar mutum ya yi girman kai. Kar in aka zo magana ko wani abu na shugabanci za a naɗa wani, ka ce me yasa kai ba a baka ba, ai kai ya kamata a baka. A'a, Allah ya sani. Shugabanci fa ko na kwasan kashi ne Allah yake naɗawa. Kar ka ɗauka sai shugabanci na ƙasa, na gari, na waye, na ministry, na waye ne Allah zai bayar, ƙananan ku ne kuke. A'a, masu shara na Bosefa ko? Bosefa ko? Environmental wane ne ɗin nan? To ko su ai suna sharan, ai akwai wanda yake shugabanta masu shara. Ba wai shugaba na ofis ɗin ba, na ƙasa ɗin, na bakin titin. Kowane mutum 10 ko 20 akwai shugabansu. To dole ne su yi wa wannan shugaban biyayya. Ba shi ya naɗa kansa ba, Allah ne ya naɗa shi. Kar ka ɗauka cewa wanda ake naɗawa sai in ka zama kwamishina ko famsec ko director ko waye ne Allah yake, duka Allah ne ke yi. Yadda kai ma da aka ce kai ne, kai mai gida ne, kana da direba yake janka, Allah ne ya sa ka zama mai gida, wancan ya zama direban ka. Da ya so kai ne direban kuma shine mai gidan. Sai suka ce ta za a bashi mulki walam yuta sa'atan min al-mal, shi ba a bashi dukiya ba. Qala, sai ya ce me? Inna Allah astafahu alaikum. Magana kenan, Allah ne riga ya zaɓe shi akan ku. Wanda Allah ya riga zaɓe shi kuma mai magana sai dai mu yadda mu miƙa wuya. Shi yasa malaman sunna suka ce duk lokacin da aka ce wannan mutumin shi shugaba ne, ko ta wace irin hanya ya zama shugaban, in dai ya tabbata shugaba akan kujerar mulki, to wajibi ne a yi masa ta'a. Shugaban nan gado yayi ne daga mahaifinsa, zaɓe ne aka yi masa, ƙwace ne yayi da ƙarfin tuwo ko ƙarfin bindiga, ko shura ne suka naɗa shi. In dai an ce wannan shugaba ne, ba dai ya zauna akan kujerar ba, to a yi masa biyayya. Ƙin biyayya ga shugaban da ya zauna akan mulki, ɓarnar da za ta jawo ta fi alkhairin da za ku yi na tawaye. Saboda haka inna Allah astafahu alaikum, Allah ne zaɓe shi akan ku.
Kuma Allah cikin hikimansa, matuƙar ya zaɓi wani ya ce wannan shugaba ne, sai ka yi mamaki. Wato kana ganin sa kamar ka fi shi fasaha ko me, sai ka ga Allah ya wato ya yi masa ilhamin fasaha, ilhamin hikima, ilhamin haƙuri, ilhamin, sai ku yi ta mamaki. Wannan yana faruwa daga shugabanni, musamman shugabanni da ake sa su shugabanci da ƙarancin shekaru, ko gado za su yi ko da ƙarfin mulki ko da menene, sai ga an ba su mulkin suna abin da wanda da shekarunsa na da yawa ba zai iya yi ba. Wannan baiwa ce daga Allah. Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Allah ne ya masa yalwa, basta, ya yalwata masa ilimi, ya yalwata masa jiki. Shine aka ce Taluta din ma wai an ɗauka ne daga qul, saboda shi dogo ne, tunda Allah ya masa yalwa na jiki, yana da karfafan jiki, yana da tsawo. Kuma gaskiya mutum yana da irin wannan cika din, yana da kwarjini, musamman kuma fil ilmi din yana da, ba jisim kaɗai ba. Jiki ba ilimi ai fanko ne. Ko kuwa akwai wata mota sunanta mene wai? Big for nothing wai. To kai ma ba ilimi, duk girman ka big for nothing ne. Amma in ka san Allah, ka san tauhidi, ka san sallah, ka san alwala, kai big for something ne. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah yana ba da mulkin sa ne, haka ne ba, ga wanda ya so baya. Duk wanda Allah ya bashi, mun yi imani, mun yarda shi ne ya bashi. Wallahu wasi'un, Allah shi mai yalwa ne subhanahu wataala, alimun kuma masani ne. Allah ya zaba mana abin da yake alkhairi. Ɗan uwa, mu dinga addu'a tun yanzu. Duk wanda zai zama shugaba, duk wanda zai zama gwamna, duk wanda zai zama wani jagora a cikin al'umma, mu dinga addu'a Allah ya kawo mana wanda zai zama alkhairi ga addininmu da ƙasarmu da al'ummarmu. Duk wanda bayi da alkhairi ciki, kar Allah ya haɗa mu da shi. Ko ni ne, kar ku ce. Allah ya sa mu dace. Sallallahu wa sallim.